Saurara da ke nake, saƙo na ki ɗan riƙe, akan san ki zan dake, amince da ni. Sauti na da ke nake, so na ki ɗan riƙe, ki juyo da ke nake, ki mun lamani. To, assalamu alaikum. Masu kallo na da saurare na, kamar yadda kuka sani, sunana Musa AA. Ina zaune a unguwar Brigade, Tudun Wada, ko in ce Tudun Murtala, Rimin Kebe, duk unguwanni na ne. Za ka iya samu na a ko ina daga cikinsu. An haife ni a 1990 a unguwar Tudun Wada Sabuwa. Na yi makaranta ta Special Primary School, Tudun Wada. Bayan na gama, na yi Junior Secondary School, wanda yanzu ake kiranta Rabi Zakariya, ita ma dai a cikin nan Tudun Wadar. Bayan na kammala, na tafi, na je na yi KTC, a nan ne na ƙarasa senior secondary school ɗina a nan KTC, wanda yake akan titin Eldorado ne ko Eldorado. Bayan na gama dai, Allah bai sa na ci gaba da karatu ba, muka dakata, aka shiga cikin gwagwarmayar rayuwa kamar yadda aka saba. Daga nan kuma na yi karatun addini a makarantu daban-daban daidai gwargwado. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani, ita waƙa tana da nau'o'i daban-daban, kowa akwai silolin da yake sa ya shiga harkar waƙa. To amma kamar ni Musa A, gaskiya da ba da sha'awar waƙa, amma dai ina saurara, musamman waƙoƙin mu na Hausa. Daga bisani, yau da gobe, yau da gobe, har Allah ya sa ni dai kawo waƙa kamar mafarki ta kasance mun kamar baiwa ne, saboda na yi mafarki ne akan wani kari na waƙa, amma wannan karin waƙar siyasa ne. Lokaci bayan lokaci wannan karin bai ɓata ba, iya zo mun a cikin raina. Wannan dalilin ne sa na ce kai, bari in kwatanta rubuta wannan waƙar in ga, bai san me Allah yake nufi a cikin wannan lamari ba. Tabbas na rubuta wannan waƙar, amma wani na rubuta ta bata kasance ita ce waƙa ta farko ba. Da na rubuta ta na ajiye ne, sai kuma Allah ya bani wani ilhaman na ƙara rubuta wata waƙar. Ita ce waƙar da na fara yi a rayuwa kafin wannan. Amma asali dai ba ni da ra'ayin waƙa da farko dai a rayuwata. Kawai na tsinci kaina a ciki da kuma taimakon Allah. Ok, eh, gaskiya ina sauraron waƙoƙin ƴan uwana Hausawa da yawa. Amma dama can ni yanda Allah ya ni, ba kowace waƙa nake saurare a ta Hausa ba, ina sauraron waƙa mai ma'ana ne. Kamar waƙar Sadi. Sadi Sidi Sharifai kowa sani iya waƙoƙi masu ma'ana kuma ginannun waƙoƙi. Kamar Mahmud Nagudu, irin su Ala. Ina sauraron waƙoƙin sosai, kuma na samu gudunmuwa a cikin wannan waƙoƙin nasu da nake saurare. Wanda lokacin da na tashi zan fara rubutun waƙa ta, na bibiyi salon waƙoƙin da suke akan yadda suke gina waƙa. Ni ma sai na ɗauki wannan tsarin da wannan salon na fara gina tawa waƙar a kansa, domin in mai sauraro ya ji ko in ya gani, in ta kama bidiyo, zai fahimci wani abu daga cikin al'amarin waƙa, ba kamar yadda zan yi waƙa aka yi waƙa kara zube, mai sauraro in ya kalla ba zai gane ba. Wannan sun ja mun ra'ayi ko sun ja hankali na kan in bi wannan tsarin ko in bi wannan salon na yin wannan kalar waƙar. Shi yasa na tashi nake bin wannan tsarin har gobe, kuma ina koyi da wannan mawaƙan wajen ɗauko salon su in kwaikwaye shi. Eh to, gaskiya ne, ƙalubale a rayuwa ta kowane ɓangare akwai shi. Kowa ba harkar waƙa ba, da harkar da aka yi ta duniya ta daga irin nata ƙalubalen. Sai dai kowa da irin nashi ƙalubalen. To gaskiya lokacin da fara harkar waƙa, zan ce ni ta sama na faɗo har zuwa ƙasa, domin ban san kan waƙa ba, domin ban samu jagoranci ba. Ma'ana jagoranci wanda zai yi ma ya ce ka yi nan ko ka bi nan. Kawai lokaci ɗaya na samu ƴan kuɗaɗe na da na tara masu ɗan yawa, na dinga ɗiban sai da gobe ina zuwa ina waƙa, ina waƙa. To ƙalubalen da shi ne, za ka je studio wani sa'in tun safe ka je ka wuni, wani lokacin abin da kake so ba za ka samu a gurin ba, kuma haka gobe za ka koma. Ko mai amshi ka kira ta ma amshi a matsayin ka na ba kowa ba, a nuna maka kai kawai ba za a maka baka isa ba.
Na ɗaga ƙalubale, babban ƙalubale shine kamar abokanai. Confirm abokanai ne, yau za ka yi waƙa ko 'yan unguwa za a ce wani ina waƙar da kai, ina waƙar da kai, kana cewa ga wannan waƙar, za a karɓa a farin ciki, kaga ana raha, ana cewa ta yi daɗi, ta yi daɗi. Amma kana tafiya za a fara cewa kai ga mahaukaci. Dan ba na manta, akwai lokacin da na yi wata waƙa aka ce za a karɓe ta a sata a cikin wani fim. To ka san sabon mawaƙi da zumuɗi. Na zo ne ga abokaina, ai waƙa ta kaza an ce za a karɓe ta, za a sata a fim. A lokacin za ka sun yi faran faran, a gaskiya ne, kaza kaza. Amma ina tafiya abin da aka ce, in ba mahaukaci ba ne ni, ta ga yan Sharif, yan Inuwa waya da waƙa ta aja sata a fim. To wannan ma duk iya cikin ƙalubale na waƙa. Sannan ga iyaye. Ba na manta lokacin ina waƙa, ba mu tana cewa kai kullum ka ibin kuɗin kana zuwa kana zuba su a gurin da ba su dawo ba, da ka je kai kasuwanci ba abin da kake samu. Na ce umma, kowane kasuwanci na duniya iya dangance da irin wannan ƙalubalen, domin ko kasuwanci za ka yi, kuɗinka za ka ɗiba zunzurutun su masu yawa, ka je ka buɗe shago ka zuba masa, ba ka fara yaƙinin wannan shagon zai ɗore, amma kana da yaƙinin kai dai za ka je ka jarraba wannan kasuwancin domin ka samu fita. Na ce to wannan kasuwancin umma, na ce kuɗin ma na je sa wannan kasuwancin, ina da garantin wannan kasuwancin zai ɗore. Sai ita ma waƙa haka ce, yau in ka sa 10,000 a waƙa an bai ta dawo ba, gobe ƙara wata ran in Allah ya rufe asiri za ta iya dawowa a gaba. Daga haka dai ta ce ita dai kawai bata ga ma mafita a wannan waƙar ba. To ka san dai tsakanin uwa da ɗa, haka dai in gaya mata ɗan shawo kanta, har da kawai ta yadda ta amince, ta ce to Allah taimaka. Haka dai kuma har yanzu dai ƙalubalen fa ba ƙarewa ya ba, tun daga nan kala kala. Wani zai kira ka ya ce kai mai waƙa, kuma je gurinsa ganin sai gagare ka, ko kuma in ka gansa ya dinga ma hanya hanya, yau ka dawo, gobe ka zo, ji wani kuma ya kaga rubuta waƙa ka complete. To wani lokacin da za a biya ka wannan kuɗin ka je ka buga waƙa a studio, to a nan ne za ka gane cewar a kai ba mawaƙi ba ne. Za ka yi ta shan wahala, yau ya ce maka ba da kuɗi, gobe ce ka dawo, jibi ce ka dawo. Haka dai muke ta lallaɓawa har zuwa yau, kuma ƙalubale ba ƙarewa ya ba, tunda muna cikin wani harkar kuma ba da ta muka yi ba. Kamar yadda duk wani ɗan adam ya sani, kowace rayuwa akwai nasararta kuma akwai rashin nasararta. To gaskiya ne na yi nasara a harkar waƙa, ba wai don na samu kuɗi ba, ban samu kuɗi a waƙa ba, amma nasarar da na samu ita ce mafi yawancin mutane sun san muryata, wanda da iya unguwa kuma ba kowa ne san ka ba. Amma dalilin waƙa manyan mutane, ko in ce 'yan siyasa da wanda ba kai suka gan shi ba, ka gan shi. Wannan tana ɗaya cikin nasara. Ba dole na samu kuɗi, ni a nawa ra'ayin ba na samu kuɗi shine nasara a harkar waƙa ba. Ko yau wucewa ne wa aka ce ga wani can, wannan ma alhamdulillah nasara ce. Kuma har yanzu muna kan wannan nasarar, domin za ka ji ana kiran ka wane wane. To gaskiya dai ni dai a taƙaice na samu. Sannan kuma a ayyukan nasarar da nake magana, na koyi ayyukan hannu, wanda aikin nan na samu kuɗi sosai akan wannan aikin. Kuma gaskiya waƙa ce ta sa har Allah ya kai ni kan wannan aikin, domin akwai lokacin da je Jigawa zan kai waƙa, dalilin da yasa kuma aka bin kwanaki. A wannan kwanakin da zan yi shine sai wanda ya yi min wannan hanyar sai ya ce to a wani ka yau tafi aiki wani kafin wani zan da kai a maimakon zaman banza da ke kusan kwana 3. To wannan aikin da na bi shi na kwana 3 nan, na samu experience wanda akan wannan aikin na samu kuɗi, kuma na iya aikin har yanzu, amma dai na bar aikin. To gaskiya na gode akan wannan abin, nasarar da Allah ya bani. Gaskiya na gode, na yi nasara ta wannan ɓangaren. Okay, to wannan baitin waƙa da gaskiya iya ɗan burge ni saboda akwai nishaɗi a cikinsa, shine: idan na yo sallama ki amsa mini ‘yar uwa, da kalmar so za na zo na furta ta kamar ruwa. Ina son ki a zahiri, ki zamto mini garkuwa, ki yo sai ta aso da ƙauna ta ɗan uwa. To wannan waƙar ita ma dai gaskiya tana bani sha'awa kuma tana burge ni. To sai masu yin magana akan channel ko yanda za su same ni. Eh, tabbas akwai hanyoyin da za a same ni, duk da ni ba kowa ba ne. Hanyoyin su ne: akwai WhatsApp, shine za a iya samu na ta wannan lambar kamar haka: 0h1 H3 77 2 2 2 7. To wannan ita ce lamba ta ta WhatsApp, wanda insha Allah za a iya samu na akan wannan lambar. Sai kuma Instagram. A Instagram ina amfani da direct Musa AA1. Musa AA1 shine wanda nake amfani da shi.
Wannan sunan a YouTube ma da shi nake amfani, haka a Facebook ma da shi nake amfani, duk guda ɗaya ne. WhatsApp ne dama shi ba suna yake buƙata ba, number ne. Amma insha Allah duka wannan guda ukun, da WhatsApp da Instagram da YouTube, ina amfani da Musa AA1. Eh, gaskiya ne, ina alfahari da sana'ata, domin ko da ban zama komai yanzu ba, wasu sun zama, kuma ina alfahari ita a kodayaushe, ko ba na da a kasancewa ta a cikin mawaƙa. Ina alfahari da kuma masoyana a duk inda suke. Ina gaida ku baki ɗaya. Ni ne naku Musa AA.